Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan da nan fa hayaniya ta ɓarke har ba ka jin abin da wani ke cewa. Kowa faɗa yake da rantsuwa akan bai san wannan lamari ba. Da haka taron ya watse babu wani ci gaba. Tsohuwa. Wani irin huci ne ke fitowa daga bakinta tare da wani irin hayaƙi wanda ke turnuƙe ilahirin ɗakin tsafin. Cikin hucin baƙin ciki ta ce, "Kai Dudu, zuwanka gare mu babu alheri. Me yasa haka bata faru a baya ba sai yanzu? Me yasa na kasa ganin wannan hatsabibin yaron? Ta ya aka yi ya gano wannan sirrin da muka riga muka binne da kuma tabbacin wanda ya tono shi sai jini ya sha jininsa? Tabbas akwai ƙura." Ta faɗa tana wata irin girgiza mai cike da tsananin ɓacin rai. Su kansu 'yan ƙungiyar sun ga ɓacin ran tsohuwa wanda ba su taɓa gani ba iya kafuwar ƙungiyar. Buɗe idanunta da suka yi jajir kamar jini ta tare da nuna Shuda. Ta ce, "Lallai ya kamata ka yi wani abun a ɓangaren mutane. Lallai muna son sanin wannan ɗan jaridar. Zan yi bincike iya bincike, ba za ku ƙara ji na ba har sai na gano waye wannan hatsabibin ɗan jaridar." Duk suka watse daga gurin kamar yadda ta ɓace, duk zuciyoyinsu cike da damuwa. Don abin da ya fi ƙarfin tsohuwa ba ƙaramin babba ba ne. Abba Yahaya yana kan hanyar shi ta komawa gida wayar Your Excellency ta shigo masa. Ɗagawa ya yi tare da yin sallama cikin girmamawa kamar yadda suka saba yi wa junansu. Daga ɗaya ɓangaren Your Excellency ya ce da Abba Yahaya, idan ya samu lokaci zuwa anjima da dare ya dawo, akwai maganar da za su yi iya su uku kawai. Wato shi da deputy yake son gani. Ok, Allah ya kai mu. Ya faɗa suna aje wayar lokaci ɗaya. Jinjina kai kawai Abba Yahaya yake, zuciyar shi cike da kuma da mugun takaicin ɗan uwansa da ya kasa gane waye amininsa. To amma dai ko meye shi ne zai zama sanadin binne Your Excellency ɗin da ransa, domin har ya tabbatar da zargin da yake masa akan cin amanar ɗan uwansa da kuma cin amanar jiharsa. Tabbas ba zai bar shi ba. Da wannan tunanin ya ƙarasa gida. Haka nan Anty Amarya ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Hakan ya sa take ta gwada kiran wayar Raihan amma ba a ɗaga ba. Hankalinta ne ya kuma tashi, cikin rawar jiki ta kuma sake gwada kiran. Ajiyar zuciya ta sauke jin an ɗaga, sai dai kuma a maimakon ta ji muryar Raihan sai ta ji muryar namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaitawa. Zuciyarta na wani bugu na tsananin tashin hankali. Cikin rawar baki ta ce, "Ina mai wayar?" A maimakon amsa sai kawai ta ji an sheƙe da wata muguwar dariya, kafin daga bisani a tsagaita da dariyar. Cikin muryar da ke nuna ko waye yana cikin nishaɗi ya ce, "Lamratu, ina fatan kin shirya wa zuciyarki a kan rashin gudan jininki." Da ƙarfi zuciyarta ta yi wani irin bugu har sai da ta dafe saitin zuciyarta. Ya Allah! Ta faɗa tana mai rintse idanunta da take ji tamkar za su faɗo saboda yaji. Ya dai? Kin kasa magana ne? To babu damuwa. Yanzun dai ga mu ga Raihan. Sai ki gaya mana abin da ya yi saura. Wani mummunan jiri ne ya ɗebe ta, ba don tana zaune ba, tabbas sai ya yi mata mummunan illa. Da ƙyar ta samu bakinta ya iya furta, "Wace ce Raihan?" Cikin gatsali ya maida mata da cewa, "Oh, Rahim zan ce miki ba Raihan ba. Tunda ke ma kin maida kanki gidahuma kamar yadda kika maida mutane. Idan kuma har yanzu baki gane ba, to ina nufin kyakkyawar ‘yarki da kika maida namiji saboda son tsira da rayuwarta. Wanda kuma hakan da kika yi ni a gare ni ya fi komai daɗi a wajena, domin kin kawar min da hankalin sauran masu bibiyarta. Kin ga zan yi shagalina ni kaɗai kenan ba tare da sauran masu hari sun ɓata lissafi ba. Kar ki ɗauka cewa zan tona wannan sirrin, a'a, ba zan tona ba, saboda ni ma yana min amfani. Yanzu dai ga Raihan nan, zan sake ta ta taho gida.
Duk da cewa na fahimci ba ni kaɗai nake bibiyar ta ba, amma dai ina da tabbacin cewa wani abu ne daban ba a kan ni wanda nake nema ba ne. Na bar ki lafiya, Anty Raihan. Daga haka kit ya kashe wayar yana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Wayar ya miƙa wa wata budurwa yana cewa, ku mai da ita inda kuka ɗauko ta. Kar ku buɗe mata ido bare ku bari ta ga inda aka kawo ta. Yes oga. Ta faɗa tare da fita daga ɗakin. Tana zuwa ta kama Raihan da bata ma san inda hankalinta yake ba, don tuni ta daɗe da sumewa. Wani irin kakkauran miyau Anty Amarya ta haɗiye, tana mai jin wani irin tashin hankali da bata taɓa ji ba a rayuwarta. To kenan ya aka yi suka gano? Wane wannan ɗin? Shin wa za ta zarga? Tana shirin sakin wani azababben kuka aka turo ƙofar aka shigo. Ƙut ta haɗiye kukan. Lokaci ɗaya ta nemo nutsuwarta da ta kasa zama a kan fuskarta. Zuba mata ido Abi ya kafin ya taka zuwa bakin madubi yana cewa, duk lissafin mai lissafi sai ya samu wanda ya fi shi iyawa. Sannan shi buwayi gagara misali ba a yi masa wayo, don duk dabararka a kan kar ya jarrabe ka, idan ya so sai ya yi ikonsa a kanka. Don haka damuwa ba ita ce mafita ba. Tuba da komawa turbar gaskiya shi ne daidai. Wataƙila hakan ya sa Allah ya dubi bawansa da bai ji ba bai kuma gani ba, ya taimake shi ya kare shi daga mummunan ƙaddara. Yana zuwa a nan a maganarsa ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fice. Ya bar Anty Amarya cikin wani sabon tashin hankalin da ruɗani mai birkita ƙwaƙwalwa. Shin me maganganun Abdulrahim suke nufi? Wane saƙo yake son isar min? Don kuwa tabbas duk wanda ya ji maganganun nan zai tabbatar da cewa akwai gugar zana. Wata zuciyar ta ce kawai ya fahimci kwana biyu kina cikin damuwa, shi yasa yake miki nasiha ta wata sigar don ta yi saurin fahimta ta gamsu da wannan tunanin. Da haka sai ta shiga tunanin mafita da inda za ta gano Raihan ba tare da kowa ya sani ba. Lokacin da Abi ya koma falon Baffa inda suke tare da Wazir, tun zuwansa tambayar da Baffa ya masa na cewar ina Rahim shi ya sare masa gwiwa. Duk da ya san cewa ba lallai ne Baffan ya san Rahim ya dawo ba in dai ba shigowa sashin nasa ya yi ba. Wannan ɗan nazarin da ya ne ya ba shi ƙwarin gwiwar cewa ai Rahim ya riga shi zuwa gidan. Abi ya tashi ne don ɗauko wa Wazir katin ɗaurin aurensa da Abbu ya kawo masa. A cewarsa ya ba wa Rahim ya raba wa ma'aikata, tunda shi Wazir ɗin ba zai yi ba. Shi kuma Abi ya ce dole a ba wa Wazir ɗin don ba zai rasa waɗanda zai ba wa katin ba, shi yasa ya karɓa ya ce shi zai ba shi da hannunsa. Ya san ba zai ƙi karɓa ba. Wajen ɗauko masa katin ne ya tarar da yanayin da Anty Amarya ke ciki, shi ne har ya tsaya ya ɗan yi mata nasiha. Zama yana cewa wani abu ya ɗauke min hankali ban duba Rahim ɗin ba, amma bari na kira shi a waya ko zan same shi. Shiru Wazir ya yi ba tare da ya dakatar da Abi ɗin ba, tunda shi ya kira wayar wajen sau 10 a kashe. Wayar bata shiga ba, cewar Abi. Yana duban Wazir da yake zaune a nutsen shi, fuskar nan a kame, babu alamun wani abu na taɓa zuciyar shi. Baffa ya ɗan yi gyaran murya ya ce ko ya kashe wayar. Ka san haka yake da son kashe waya lokaci-lokaci. Shi dai Wazir bai iya cewa komai ba, amma tabbas ba zai bar gidan ba har sai ya ga dawowar Raihan. A nan shi ma Abba Yahaya ya dawo ya same su, zama yana amsa gaisuwar A Wazir cikin nutsuwa da mutuntawa. Tun suna jira a natse har hankalinsu ya fara tashi. Abba Yahaya ya kira Inna Maimuna a waya ya tambaye ta ko Rahim yana ɓangaren su, ta ce baya nan. Daga nan ita ma ta san abin da ke faruwa. Sai ga ta a falon Baffa hankali tashe. Kamar an ce ba za a ga Rahim ɗin ba. A nan suka ci gaba da zaman jiran tsammani har Anty Amarya ma da ta ƙaraso yanzu. Fuska jajir alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Fitowar shugaban jam'iyya daga wajen taro kai tsaye gidan haɗuwarsu na sirri ya nufa. Can ya tarar da su Dr. Sanat tare da Alhaji Sale. Nan suka shiga tattauna abin da yake cizon ransu. Tashin hankalinsu bai wuce a ce an ɗora wannan zargin a kansu ba, to amma idan suka tuna cewa dole sai an yi bincike, sai hankalinsu ya ɗan kwanta. Duk da kuwa sun san cewa su ma suna ruwa. Ya za mu yi da batun kashe wannan yaron? Cewar dakta da Rahim ya fi tsaya masa a rai. Alhaji Sale ya ce ni ina ganin kawai mu kashe shi ko ma huta da ɗaya.
Shugaban jam'iyya ya ce babu yadda za a yi mu kashe shi ba tare da mun karɓi bidiyon nan ba. Fitar da bidiyon nan tamkar tashin alƙiyamar mu ne, saboda duk alhakin abin da yake faruwa mu za mu ɗauka. Dakta ya ce yanzu Goje ya tabbatar min da cewa suna gab da kama shi. Sai dai kuma wasu sun riga su ɗauke shi, sun yi niyyar bin su gidan, amma sai na hana su na ce su dakata idan suka ga ba su sake shi nan da wasu mintoci ba, su shiga kawai su ɗauko shi ko ta yaya ne. Wayar shi ce ta yi ƙara ya ɗaga yana cewa Goje, kun taho da shi? Yes, hakan yayi sai kun ƙaraso. Dariya ya yi bayan ya kashe wayar yana cewa waɗanda suka ɗauke shi sun fito da shi a sume, sun kuma mayar da shi inda suka ɗauko shi. Suna tafiya su kuma su Goje suka ɗauko shi. Lokacin da su Goje suka saka Rahim a mota akan idanun Suri ne, don haka ta yi amfani da wannan damar wajen ƙara kusanta kanta da Rahim ɗin. Don alamu dai sun nuna cewa ba hannun mutanen kirki ya shiga ba. Dabarar kiran 'yan sanda ne ya zo kanta, don haka cikin sauri ta yi kiran bayan ta hau mashin ɗin a daidaita. Kasancewar 'yan sanda suna kewaye da ko'ina na lungu da saƙon garin, shi ya sa Suri na faɗar lambar motar suka gane, cikin lokaci ƙanƙani suka kama su Goje. Da sauri Suri ta fito daga adaidaita tare da DSP da suka saka Rahim a cikin Napep suka wuce har Haidar ɗin. A hankali Wazir ya miƙe yana duba agogon da ke saƙale jikin tsintsiyar hannunsa. Ɗan duban Abi ya cikin nutsuwarsa ya ce ya kamata mu fita tunda har yanzu babu wani labari. Tun ɗazun dama kawai haƙuri yake saboda Abi da ke dakatar da shi. Amma yanzu kam baya jin zai iya tsayawa jira. Su ba sa ganewa ne amma sam hankalin shi ba a kwance yake ba. Anty Amarya ma da take jin ta tamkar a kan ƙaya ta yi saurin miƙewa tare da cewa gaskiya zama bai gama ba. Rahim fa har yanzu yaro ne. Yaro ne sannan ga irin aikinsa wanda yake cike da haɗari. Dukkansu miƙewa suka yi suka fita har Hajiya Gwaggo da ta fara ɗaga musu hankali tun ɗazun. Sai ga shi gaba ɗaya mutanen gidan sun fito. Abin da ya yi matuƙar bawa Anty Amarya mamaki, mutanen da ko me za a yi in dai akan batunta da na Rahim ne ba za ka ga ƙafar ko ɗayansu ba. Daga su har surukansu idan ka ɗauke matar Hamma Idi. Kallon su kawai ta dinga yi cike da nazarinsu. Wazir yana ƙoƙarin shiga mota shi da Abba Yahaya da Hamma Idi da dawowarsa kenan sai ga shigowar ɗan sahuna har cikin gate. Hatta da security gidan gaba ɗayansu sun fita neman Rahim ɗin. Da lokaci ɗaya suka ji maganar ɓatan nashi. Kusan dukkansu suka nufi a daidaita da suka fahimci Rahim ne a ciki. Suri ba ta da matsala ko da a ce Wazir ya ganta tunda ta san bai san ta ba. Don ko lokutan da suke haɗuwa a gidansu tana gaida shi ba amsawa yake ba bare ya kalle ta. Shi ya sa kai tsaye ta fito a matsayin wadda ta taimaka wa Rahim. DSP Haidar ya ba wa A Wazir hannu tare da duƙawa ya gaida Abba Yahaya da Baffa da Abi, daga nan ya shiga ba su bayanai akan komai. Kamar yadda Suri ta faɗa yadda abin ya faru, har ma da mashin ɗinsa da aka taho da shi. Shi Wazir ma bai saurari bayanan ba, tuni ya ɗauki Raihan cak ya yi sashin Anty Amarya da ita. A hankali ya kwantar da ita saman lallausar katifar ta, ɗan zuba mata ido ya yi, har sai da ya ji motsin Anty Amarya ta shigo da ruwa. Hajiya Gwaggo da Inna Maimuna na bayanta fuskokinsu cike da jimami akan abin da ya faru. Hajiya Gwaggo kan faɗa take akan ita fa sai Rahim ya daina wannan aikin. Kar a je a kashe mata jika babu gaira babu sabar. Da ƙyar Abba Yahaya ya rarrashi Hajiya daga mitar da take yi. Ya ce da Hamma Idi ya raka ta ɓangarenta. Shi dama Baffa bai cika fitowa ba saboda matsalar ƙafa. Ba don Allah ba sai don Abi su Mama Murja da surukansu suka zo duba Raihan ɗin wanda ke sume har yanzu bata farfaɗo ba. Sai da kowa ya fice saura Wazir da Suri da ta ƙi tafiya, sai kuma Abi da Anty Amarya. Abi ne ya ce da Suri, yarinya ke ma ki tafi gida kar a neme ki. Mun gode sosai da taimakonki. Sunkuyar da kai tai kamar wata mutuniyar kirki ta ce shi kenan Abi, insha Allah. Gobe zan dawo na duba jikin nasa, Allah ya kiyaye gaba. Da amin suka amsa amma bakin Abi da Anty Amarya kawai ta ji. Shi kuwa uban 'yan wulaƙancin har yanzu ba ta jin ya yi mata cikakken kallo ɗaya. Kai tun shigowarta gidan ma bata ji ko da tarinsa ba. Bare ya yi magana. Ƙwafa ta yi can ƙasan zuciyarta kafin ta miƙe tana mai yi wa Rahim fatan samun lafiya. Har waje Anty Amarya ta raka ta. Wallahi sai na gano ko ma meye kuke ɓoyewa. Sai na cika wa Ruby alƙawarinta.
Ta faɗa daidai lokacin da security ya buɗe mata ƙofar sashin ta fita. A hankali Abi ya dawo da dubansa kan Wazir da ke tsaye saman kan Raihan. Idanun shi a kanta tamkar wanda aka ba wa gadinta. Abi ya ce, ya kamata a ce ya farka yanzu. Ko za a gwada zuba masa ruwa? Da sauri Anty Amarya ta kawo ruwan robar da ke hannunta, karɓa Wazir ɗin ya yi. Ya ɗan zuba a hannunsa kana ya sunkuya a hankali ya shafa mata a fuska. Bai sauke hannun shi ba har sai da ya ji ta kawo nauyin numfashi ta ajiye. Kafin kuma a hankali ta shiga buɗe idanunta da suka ɗan shige ciki. A kansa idanunta suka fara sauka. Saurin rufe idon ta tana tunanin ko mafarki take. Tunani ta shiga yi, sai dai ta gagara tuna komai bayan abin da ya faru a ofis da fitowarta da ta yi. Sai haɗuwarta da Suri, bayan haka ta kasa tuna komai. Mai da kallon da ta yi kan Abi ɗinta cikin raunin murya wadda ke nuni da halin da zuciyarta ke ciki ta ce, "Abi, me ya faru da ni ne?" Kama hannunta yana mai jin wani abu har cikin ranshi ya ce, "Babu komai Rahim, amma dai yanzu ina so ka tabbatar min babu abin da yake damunka." Jinjina kai ta yi tana mai ɗan lumshe idanunta da take jin sun yi mata nauyi. Anty Amarya za ta yi magana Abi ya mata alamun ta yi shiru. Don haka nan ya ji baya son duk wani abu da za ta furta a wajen. Cikin kamewar shi ya ɗan dubi agogon hannun shi ya ce, "Abi, ni zan wuce, Allah ya ba shi lafiya." Amin duka suka amsa. Abi ya ce, "Ina so ka yi saurin raba katin ɗaurin auren nan saboda ba mu da lokaci masu yawa, ka ji ko?" "Insha Allah Abi, zan yi yadda ka ce." Daga haka ya fita daga ɗakin, sai dai yana jin yadda idanun Raihan suke kan shi. Yana fita ta lumshe idanunta da suke kan bayan shi. Tana bin shi da kallon da ita kanta ba ta ce ga ma'anarsa ba. Samun kanta ta da jefawa Abi tambaya, "Abi, ɗaurin auren waye za a yi?" Kai tsaye ya ba ta amsa da cewa, "Ɗaurin auren abokinka kuma ubangidanka, ko baka sani ba?" Abi ya ƙara ba shi amsar da tambaya. Bata ce komai ba sai rufe idanunta da tana kokawa da zuciyarta da numfashinta. Kai da duk wani abu ma da ke motsi a jikinta. Anty Amarya ta ce, "Rahim, ka tashi ka yi wanka ka yi sallah, zan je na kawo maka abinci, ka ji?" Sam Raihan bata gane abin da antin ke faɗa ba har suka fita daga ɗakin ma bata sani ba. Kuma bata yi yunƙurin yin wani abu daga cikin abin da antin ta lissafa mata ba. Ƙarshe dai har sai da antin ta dawo ta taimaka mata da kanta ta kimtsa. Ita kanta antin bata da wata nutsuwa. Shi ya sa ta kasa tantance halin da Raihan ɗin ke ciki. Sai da Hajiya Gwaggo ta kuma shigowa ta yi ta duba ta, haka Hamma Idi da matar shi Anty Zainab. Kusan a nan ɗin suka raba dare kafin su wuce. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.